Neman ma kanta 'yanci da ƙima da daraja a idon Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato Isra'ila ta daɗe tana cin kashi ma ƙasar Iran, Iran na kau da kai. Isra'ila ta daɗe tana kai hare-hare a saƙe, tana kashe masana nukiliya na ƙasar Iran a ƙasashen Lebanon da Siriya da Iraki da ƙasashe da dama a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani zubin ma ta kai hari cikin ƙasar Iran ɗin a saƙe ta kashe su ba a sani ba, amma duniya ta tabbatar da haka. A shekara ta 2020 ƙasar Isra'ila ta kai hari ma wani babban masanin nukiliyan ƙasar Iran a watan Afrilu da ake ce ma Mohsen Fakhrizadeh, wanda farfesa ne a ɓangaren masanin nukiliya, ya shahara ƙwarai da gaske, kusan shine uba ko jagora a sanin makamashin nukiliyan ƙasar Iran. Ta halaka shi, wanda banda nan a shekaran ta 2020 ɗin a watan Nuwamba da Isra'ilan da haɗin bakin Amurka suka kai ma babban janaral wanda ake tunanin zai gaji shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, hari a ƙasar Iraki, wanda suka kashe shi Qasim Soleimani. A wannan lokacin sun kai mai hari da makamin drone, jirgi mara matuƙi, suka tarwatsa shi. Iran duk da haka ta cije ta matse. Kisan wannan mutumin ya mummunan tada ma Iran hari hankali da sauran jami'an gwamnatin Iran da duk wani mutum da ya jibanci wannan ƙasan a wannan lokacin. Ya girgiza duniya. Shugaba Trump ya bigi ƙirji akan ya yi wani aiki na a zo a gani, saboda ya zargi Qasim Soleimani da aikata abubuwa da dama wanda ya ci karo da muradun Amurka. In ba ku manta ba, a watan Nuwamba na shekara 2024, ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila ta kai hari a ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke birnin Damascus a ƙasar Syria, wanda ta yi sanadiyan kashe janarori na ƙasar Iran aƙalla mutum 17 da ma'aikatan ofishin jakadancin da mutane dai masu muhimmanci da dama. Hakanan ƙasar Iran ta matse. Bayan dawowar shugaba Trump, in kun tuna, a shekara ta 2025 ɗin nan da ta gabata a watan Yuli, wanda an zauna ana ta magana akan tattaunawa batun makamin nukiliya na ƙasar Iran da yadda za a warware. Bayan warware wannan yarjejeniyan da shi shugaba Trump ɗin ya yi, bayan Obama ya yi wata yarjejeniya da ake cema Joint Comprehensive Plan for Action, wato JCPOA, wanda signatories, wanda suka sa hannu a cikin wannan yarjejeniyan, akwai China, akwai Rasha, akwai Tarayyar Turai, sannan akwai ita Amurka, sai ƙasar ita Iran ɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma ƙiri-ƙiri aka tarwatsa wannan al'amarin. Lamari ya zo ya lalace, ya zamanto wani iri. Bayan maganan da Rafael Grossi ya yi, aka zo ana tattaunawa, Trump ya ce za a zo a ci gaba da tattaunawa, ana tattaunawa, kawai sai dai aka ji ƙasar Isra'ila kawai ta ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. Bayan kai wa'innan hare-hare a ƙasar Iran, Iran da ta juya da ta fara ragargazan Isra'ila, ta kashe ma Iran masana makamin nukiliya, manyan mutane da jami'an tsaro sosai. Ƙasa bayan awa 22 da kai harin, ta yi tunanin ta kai Iran ƙasa. Duniya ma an ɗauka haka, an ji tsoron haka. Lokacin da Iran ta gama kakkafa duk wasu chain of command ɗinta a wurare da dama, da ta fara ragargazan ƙasar Isra'ila, da gudu shugaba Trump ya kira aka yi sulhu, ya ba da bayanin cewa an samu tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, wanda cikin kwanakin nan Netanyahu ya ta ingiza Trump akan ya kai ma Iran hari, ya kai ma Iran hari. Al'amarin dai bai kai ga ya cimma nasara ba, har abin ya zo gab suka cinna wutan zanga-zanga da ita Isra'ilan da Amurka. An fara zanga-zanga, wasu ɓata gari aka kawo su, Mossad, CIA, duk ana zargi Da wasu 'yan ta'adda dai na Kurdawa aka zo aka tada hankali a Iran. Wanda suka yi zanga-zangar nan duka ba su kai kashi 1 cikin kashi 100 na mutanen Iran ba, amma aka dinga propaganda, aka dinga yayatawa, abin ya zamanto wani iri da har ya canza akalan duniya, har aka manta irin kisan kiyashin da Isra'ila ta yi a yankin Falasɗinu, aka manta irin aika-aikan da shugaban Amurka ya yi a ƙasar Venezuela, aka manta taɓar gaza da Isra'ila ta yi a Lebanon, wanda ta yi a ƙasar Yemen, da wanda ta yi a ƙasar Syria, kashe mutane da abubuwa da dama, aka juya ma ƙasar Iran. Iran ta juyo ta yi gargaɗi, ta ce muddin Amurka ta sake ta kai mata hari, to za ta ragargaji Isra'ila. Netanyahu ya yi ƙoƙarin shigar da Amurka cikin rikicin ya ɓoye, amma ko jiya da daddare mun ga jaridu, kafofi da dama masu fito da labarai na duniya, Axios, Reuters, su kafofin yaɗa labarai na Jerusalem Post, na ga New York Times, sun buga cewa Netanyahu gab da za a kai ma Iran hari ya kira Trump ya roƙe shi a kan kaffa a kai harin nan. An ce idan an kai harin nan, Iran za ta ragargaza Isra'ila, za ta yi fata-fata da mu, a bar harin nan kada a kai. Shugabannin ƙasashen Larabawa ma sun sa baki a cikin wannan abin. To ku duba irin yadda Iran ta neman makanta kima da daraja a idan Isra'ila. Ba wata ƙasa da ta isa a yankin Gabas ta Tsakiya a cikin wa'innan ƙasashen, daga ita, daga ƙasar da Haɗaɗɗen Daular Larabawa sai Saudi Arabia ne kawai in Isra'ila ta ga dama ba za ta kai hari ba. A duk sanda ta ga dama za ta kai ma Siriya hari, ta kai Iraki, ta kai Lebanon, ta kai Palestinu, ta kai Yemen, haka take yi. Amma yanzu ta neman makanta yanci. Iran duniya ne. Na jinjina ma Iran, na yaba musu ƙwarai da gaske. Wayannan labaran duka ba za ku ji shi ba, kuma ba zai zo muku ba har sai kun je Play Store kun sauke manhajarmu ko kuma kun yi downloading application ɗinmu na Ɗan Shuwa Sub a nan Play Store, saboda kamfaninmu na Ɗan Shuwa Sub data ne mai sauƙi, kuma data ne mai ƙarfi, mai rahusa ƙwarai da gaske. Akwai datocin da za ku siya na kamfanoni da dama, za ku ga ba su da ƙarko. Kana siyan data, kana sauke wannan datan, ɗan mintoci kaɗan ya ƙare. Amma Ɗan Shuwa Sub data ne mai ƙarko, mai rahusa, mai sauƙi, kuma mai daɗin amfani, baya katsewa. Ɗan Shuwa Sub alkhairi ne. Na gode.
A yanzu yanzu shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa wata majiya mai ƙarfi daga cikin gidan ƙasar Iran ta bayyana masa cewa an dakatar da yunkurin da ake na aiwatar da laifi a kame a faɗin ƙasar Iran. Wasu rahotannin cikin gida sun bayyana cewa ƙasar Iran ta buɗe filayen tashi da saukar jiragen sama a faɗin ƙasar sakamakon rufe su da aka yi na waɗansu awoyi sakamakon tashin hankali da kuma barazanar kai hari daga Amurka. Daga India, gwamnatin ƙasar India ta rufe babbar kwalejin likitanci da ke Kashmir sakamakon mafiya waɗanda suka samu guraben karatu a wannan kwaleji sun kasance musulmai ne. Daga Moscow a Rasha, hukumomin ƙasar sun fidda sanarwa cewa ba za su sanya hannu akan al'amuran da ke faruwa na rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ba don gudun ɓacin suna da kuma abin da suka kira baƙin jini a duniya. Daga Iran, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta buɗe filayen tashi da saukar jirage a faɗin ƙasar sakamakon rufe su da aka na waɗansu awoyi biyo bayan barazanar samun hari daga ƙasar Amurka. Wace ce Harana, wata ƙungiya wadda ke tattara alƙaliman waɗanda suka rasa rayukansu a cikin gidan ƙasar Iran, wacce ke da ofishinta a cikin ƙasar Amurka? Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon shirin kanin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu je cikin rahotannin gadan-gadan. Daga fadar White House a ƙasar Amurka, shugaba Trump ya bayyana wa manema labarai cewa majiyoyi mai ƙarfi sun sanar da shi tabbas cewa an dakatar da kisa masu aiwatar da zanga-zanga a faɗin ƙasar Iran. Shugaba Trump ya bayyana cewa zuwa yanzu mahukunta a ƙasar Iran sun dakatar da aiwatar da hukunci a faɗin ƙasa, kuma zuwa yanzu babu wani lokaci wanda aka sanar cewa za a yanke hukunci akan Trump ya tabbatar da cewa ya samu wannan labari daga wata majiya daga cikin gidan ƙasar ta Iran, sai dai har kawo yanzu ba a wallafa rahoton wanda ya faɗa wa Trump waɗannan maganganu ba. A gefe guda kuma, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ya musanta wannan rahoto na aiwatar da ɗin ƙasa, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran bata yanke ko kuma aiwatar da wannan hukunci a nan kusa ba.
Zuwa yanzu, shugaba Trump da ya tabbatar da cewa duk da sanar da shi waɗannan rahotanni, a halin yanzu za su ci gaba da sanya ido akan al'amurorin cikin gida da ke gudana a cikin ƙasar ta Iran. An bayyana cewa zuwa yanzu mahukunta a birnin ƙasar na Iran an buɗe filayen tashi saukar jiragen sama a faɗin ƙasar biyo bayan rufe su da aka na waɗansu awoyi. An bayyana cewa dai an buɗe filayen tashi saukar jiragen da misalin ƙarfe 7 na safiyar wannan rana agogon ƙasar Iran. An bayyana wannan rufewa a matsayin abin da ya shafi jiragen kasuwanci masu shigowa da kaya ko kuma masu fita balaguro zuwa waɗansu garuruwan, yayin da aka bayyana cewa zuwa yanzu an samu cikakkun buɗewa kamar yadda hukumomi a ƙasar suka sanar. Wannan al'amari ya biyo bayan ganin waɗansu jiragen kasuwanci na wasu ƙasashe sun ƙaurace wa bi sararin samaniyar ƙasar ta Iran, inda bayan buɗewar aka tabbatar da cewa an ba waɗansu jiragen dama, inda aka sawu na manyan jirage sun ci gaba da bin sararin samaniyar ƙasar ta Iran. Idan rahoton namu ya tsallaka zuwa ƙasar India a yankin Kashmir kuwa, an bayyana cewa gwamnatin ƙasar India ta ɗauki aniyar rufe kwalejin likitanci da ke Kashmir sakamakon samun mafi yawan guraben karatu wanda al'ummar musulmai suka yi a cikin kwalejin. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin India ta ɗauki matakan rufe wannan makaranta ne sakamakon zanga-zanga da wasu ƙungiyoyi masu kare addinin Hindu suka gabatar sakamakon bayyana jerin ɗaliban da su shiga cikin wannan makaranta a matsayin dukansu sun kasance ɗalibai ne kuma musulmai. Kwalejin ta India wadda ake kira Shri Mata Vaishno, an bayyana cewa an ba da gurbin shigar ɗalibai 50 a cikin wannan shekara ta 2025. Sai dai an bayyana cewa wanda suka samu nasarar lashe gurbin shiga cikin wannan jami'ar gabaki ɗayansu al'ummar musulmai ne mutum 42, wanda waɗansu Yahudawa mutum bakwai, sai wani ɗan addinin Sikh mutum ɗaya. Wannan al'amari ya janyo gardama tare da tashin zanga-zanga ga masu kishin addinin Hindu a ƙasar, inda suka bayyana cewa an nuna wariya yayin da ɗaukacin sunan ɗaliban makarantar ya kasance al'ummar musulmai ne baki ɗaya. Masu adawa dai sun shafa tsawon satuka suna gabatar da zanga-zanga a bakin makarantar, inda suke kira akan cewa kada a bar musulmai samu damar shiga wannan makaranta. Hukumar da ke lura da karatun likitanci a ƙasar India, NMC, National Medical Commission, ta ayyana dakatar da ba da gurbi a wannan makaranta tun ranar 6 ga wata, inda ta bayyana cewa an samu ƙalubale a gurin ɗaukan ma'an da suka kasance ɗalibai gurin shiga wannan makaranta. Masu zanga-zangar sun bayyana cewa duk da an samu mafi yawan guraben shiga na musulmai ne, to wajibi ne a yi cancelling ɗin wannan dama da aka bayar. Kasancewar a gurin ba da gidauniyar tallafin gina wannan jami'a akwai waɗansu kuɗaɗe da suka fito daga hannun ƙungiyoyi na addinin Hindu. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa ɗaliban da suka samu wannan matsala za a tura su zuwa waɗansu jami'o'i da ke cikin ƙasar domin gabatar da wannan karatu nasu. Idan rahoton namu ya tsallaka Moscow a ƙasar Rasha kuwa, masu nazari da kuma tsoffin jakadun ƙasar ta Rasha sun bayyana cewa Rasha ba ta tsoma baki a cikin abin tashin hankalin da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran ba. Masu nazarin dai sun bayyana cewa sanya bakin ƙasar Rasha a cikin wannan rikici abu ne da ka iya taɓa ƙimar ƙasar ko kuma jawo mata zubewar mutunci a tsakanin ƙasashen duniya. Rahotanni sun bayyana cewa fadar mulki ta Kremlin na ganin tashi hankali da zanga-zangar ta faru a cikin gida wani abu ne wanda yake faruwa na cikin gida, kuma gwamnatin ƙasar Iran za ta iya daƙile shi a karan kanta ba tare da samun tsoma baki da ƙasashen waje ba. Wannan batu ne ya sanya shugabannin ƙasar Rasha suka yi shiru ba tare da yin yunƙurin tura ɗaukan matakan soji zuwa yankin ba, yayin da aka bayyana cewa suna gefe suna kallon dukkanin abubuwan da suke faruwa. To amma a cikin wani rahoto wanda kafar watsa labarai ta Al Jazeera English ta wallafa, wani ta bayyana cewa menene Harana? Harana wata ƙungiya ce wacce ke tattara ƙididdiga wanda abubuwan da suka faru, ma'ana rasa rayukan da suka faru a ƙasar Iran. Harana na nufin Human Rights Activist Agency, wata ƙungiya ce ta kare haƙƙin ɗan adam wacce ke tattara bayanan abubuwan da suka wakana a cikin gidan ƙasar Iran, wacce ke da ofishi a cikin gidan ƙasar Amurka. Ƙungiyar Harana tana da alaƙa da wata ƙungiya da aka ce Rai wadda ke cikin gidan ƙasar ta Iran a matsayin ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, wacce ke da alaƙa da sanya idanu akan abubuwan tashe-tashen hankula da waɗanda ake kamawa da kuma al'amuran da suka shafi laifuka na. An bayyana cewa a lokacin da gwamnatin ƙasa ta hana waɗansu ayyuka na 'yan jarida, ana mai da hankali ne gurin ƙungiyar Harana wadda ke tattace rahotanni daga bidiyoyin da al'ummar ƙasa suka wallafa da kuma shaidun gani da ido da kuma waɗansu abubuwa na sanya idanu da ke faruwa a cikin gida. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya.